Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 22 ga watan Mayu shekara ta 2024. A yau ne jirgin farko na alhazai tashi zuwa haji. Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine shi ne ya je rakiyarsa da kansa domin yi masa bankwana da sunan shugaban kasa Abdurrahman Tchiani da kuma sunan gwamnati. Firaminista yana tare da rakiyar shugaban hukumar ta Koho. Ƙarin bayani daga Alhaji Bizo Abubakar.
Da wannan sujudu shukur ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da shugaban hukumar Koho Sheikh Ali Ben Salah suka yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya ta musamman da ya nuna mana wannan rana da jirgin farko na alhazan Nijar na bana ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki a daidai lokaci a ranar da aka tsaida kamar yadda aka yi alkawali, in ji Hassan Mani, shugaban kamfanin aikin hajji da umura na Excellence kamfani wanda shine na farkon tahiya hajjin bana.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kowa ya gani, dama aka ce aikin haji jirgin harko shine darura, amma Allah da ikon shi, dangane da irin ƙoƙari na wannan hukumomi namu cewa Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, sai aka waye gari yau jirgin harko ya zo. Kuna ji ku da kanku da ke shugabannin tsara aikin haji, don saboda ku ne a ran maji cikin tsara aikin haji, don saboda ku ne ke tabbatar da abu in ya tabbata ko bai tabbata ba. Sai aka waye gari ku da kanku kun tabbata da cewa da mai jirgi da su 'yan kohokin da mu 'yan agence kowa ya cika alkawari. Mahajjata wanda aka nemi mu kawo shine mahajjata 345. Cikin 345 akwai 12 na komisariya ta aikin hajji da umara, sannan akwai 333 wanda su 'yan agence ya kamata cewa group kita wadda nake shugabanci ita ce Group Excellence. Kuma Allah mai kwame komi, kowa ya amsa kira, kuma insha Allah rabbi cikin ɗan lokaci kalilan insha Allah rabbi za su cirawa.
Bayan sun zagaya a cikin jirgin, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma shugaban hukumar Koho Sheikh Ali Ben Salah sun isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga alhazan Nijar tare da fata alheri da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin ceton ƙasa.
Da sunan shugaban ƙasa General Tchiani, waɗannan masu tafiya haji wanda Allah ya sa su ne farkon tafiya, mun gani duk irin abu da matakai da aka ɗauka, Allah ya sa ga sunan jirgi ya zo sun shiga. Muna addu'a yadda Allah subhanahu wata'ala ya sa za su tafi lafiya, su je su yi haji, su dawo mana gida lafiya. Na isar da saƙon shugaban ƙasa su yi addu'a ƙasa Allah kawo mana lafiya da zaman lafiya, Allah sa ƙasa ta zamna lafiya, kuma Allah sa mu samu damina mai albarka. Duk irin wannan abubuwa da muke gani, musamman 'yan ta'adda da suke kawo mana hari a ƙasa, Allah ya mana maganin su. Waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah sa aljanna ce makomarsu. Ƙasar nan tamu babbar ƙasa ce, insha Allah Allah zai fidda mu daga cikin wannan ƙangin. Kuma Allah saka muku da alkhairi, kuna kokuwa ku gani yadda za a tafi haji, Allah ya sa kuma ku samu ɗan romo a ciki.
Kyaukyawar safiya tun daga maraicenta ake gani, in ji Hausawa. To dangance da haka ne, a irin yadda aka gudanar da shi wannan tsarin aikin hajji da kyau a cikin sauƙi, shugabanni na kamfanonin aikin hajji da umura na Nijar kakab baki ɗaya suke cike da farin ciki, kuma suke fata Allah maɗaukakin sarki ya sa a kammala wannan hajji a cikin sauƙi kamar yadda aka soma, in ji Abbas Ibrahim, ɗaya daga cikin waɗanda suka wakilci masu agence ɗin a wannan safiya ta yau lokacin tashin jirgin farko.
Godiya ta tabbata ga Allah, kamar da kuka ga cewa shugabanninmu, firaminista da kuma shugaban Koho, sun yi sujuda ta godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wannan yini wanda yake muke jira. Shine Malam Bahaushe ke cewa namu ba irin nasu ba ne. Muna yi ma Allah godiya saboda ba mu taɓa gani ba a ce jirgi kafin alhazai ma su je ƙasa mai tsarki, ruwan Zamzam ɗin da kowane alhaji ke guri ya kawo gida, to wannan ruwan Zamzam ya riga shi kamar da kuka shaida. Kenan godiya ce ga Allah da ya gwada muna wannan abokin aikinmu wanda yake Niger Airlines, Abdulaziz, sai mu ce Allah ya kara mai sa'a. Allah subhanahu wa ta'ala, yadda wannan jirgi ya sauka ya ɗauki alhazai, Allah ya sauke su lami lafiya. Allah ya gwada muna kuma ƙarshen Alhazai na ƙarshe cewa su ma sun sauka lami lafiya kuma sun dawo sun samu gida lami lafiya. Hakika muna gode ma shugabanninmu, musamman ma'ana shugaban ƙasa da prime minister da dukkan shugabanmu na COHO Ben Sala da suka kawo gudunmawarsu, da kuma abokan aiki masu agence waɗanda suka ba ma'ana Niger Airlines goyon baya, su ma muna gode musu kuma muna yi musu fata alheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka. Saboda haka muke kira cewa a ba mai kaya kayan shi sai a huta. Saboda haka muna kira ga waɗannan alhazai waɗanda suka je da kuma sauran alhazan Nijar baki ɗaya cewa ƙasa tana biya su haƙƙi, saboda a ciki suke rayuwa, a ciki suke samun dukkan amfanin rayuwarsu. Saboda haka a roƙa mu wannan ƙasa, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah kuma ya taimaki shugabanninmu, Allah ya kare su. Allah Subhanahu wa Ta'ala, arzikin da muka sani a cikin Nijar da wanda ba mu sani ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya bunƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kun mu ci lami lafiya.
A ƙarshe muna addu'a da fatan hajjul mabrur wa zamban magfur wa sa'ayan mashkur wa tijaratan lan tabur ga duk illahirin alhazan Nijar baki ɗaya na wannan shekara ta bana.
Bayan wannan rakiya da ya yi ma alhazai, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bulaguro zuwa N'Djamena, babban birnin ƙasar Chad, domin yin wata ziyara ta aiki. Ministan sufuri da gine-gine na ci gaba da rangadinsa a jihar Damagaram. Colonel Muhammad Salisu Muhammad ya kasance a yankin Tanout don ganin irin yadda ake gudanar da ayyukan hanyoyi. Kasim Mutare da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoton.
Gane ma idon shi yadda ake tafiyar da waɗannan aikace-aikace na gine-ginen hanyoyi da kuma yadda ake tattalin su da irin matsalolin da ake cin karo da su da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi don ƙara inganta su. Wannan shine ma'anar wasu daga cikin dalilan da ya sa mai girma ministan da ke kula da sha'anin gine-gine da hanyoyi ke wato wannan rangadi a cikin wannan jiha ta Damagaram, musamman ma kuma a wannan departament ta Tanout. Mai girma minista, wato bugu da ƙari Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, tare da mambobin tawagar da ke ruwa masa baya, sun kasance a bisa kan wato wannan babbar hanya wadda ke shan dogo kwaskwarima da kuma yadda ake sabanta ta, wato wannan hanya ta tsakankanin Damagaram wato zuwa Tanout, musamman ma wannan hanya da ake kira da suna wato tsarin Transsaharian RN 11, arewacin wato Tanout, tsakankanin Damagaram da kuma jihar Agadez. Na farko dai wato wannan projet na kawo ma ita wannan hanya dogon kwaskwarima tsakankanin Tanout da Damagaram zuwa Agadez tsawon kilomita 116 ne da ɗigo 7, sannan kuma zancen kawo mata kwaskwarima ko kuma tattalinta Damagaram zuwa Tanout har zuwa kuma yankin jihar Agadez tsawon kilomita 254 da ɗigo wato 3 na kilomita. Babu shakka waɗannan ayyuka da aka sa hannun entreprise ɗin ƙasar China da ake kira da suna First Engineering, babu shakka an tabbatar da cewa tsabar kuɗi ne miliyar na bin miliyar, har kimanin miliyar 34 na faran sefa aka keɓe a ƙarƙashin inuwar hulɗar da ke tsakankanin ƙasarmu da kuma Bankin Duniya ta hanyar IDA domin zuba waɗannan kuɗaɗe kuma a tafiyar da wato wannan aiki cikin sukunin da ya kamata. Ayyukan da yanzu haka mai girma minista ya gane mai idon shi na tafiya cikin salim alum. Mai girma minista Colonel Major wato Salisu Muhammad Salisu, tare da rakiyar mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram Malam Halidu Adamu da kuma kusoshin ma'aikata na jiha da kuma na ƙasa gabaki ɗaya a ƙarƙashin ofishin da yake wa jagoranci, ya yi unhwani da wannan dama domin kawo ƙarin kuzari ga wato wannan entreprise, haka da biro wanda ke bi sau da kafa domin ganin yadda ake tafiyar da aikin, biron da ke kumshe da wani gungu na wato S Tunis da kuma Germs, wasu daga cikin wato ƙwararrun ma'aikata waɗanda ke bi sau da kafa irin yadda ake tafiyar da wannan aiki da kuma yadda ake tattalin wato wannan hanya. Saboda haka ma mai girma minista ya saurari wato Mamman Usman Dutse, ɗaya daga cikin shika-shikan waɗanda ke bi sau da kafa wajen yadda ake tafiyar da wannan aiki, ƙarin bayanin da ya kawo Bisa kan yadda suka saka ido sosai da sosai domin ya zamanto kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kuma sauran abokan aikinsa su ma sun kawo haske bisa kan yadda ake tafiyar da wannan aiki. A taƙaice dai, tsawon watanni 36 ya kamata a tafiyar da abin da ya shafi sabunta wannan hanya, sannan kuma wajen gyaranta da kuma kwaskwarimar da ya kamata a kawo su kuma an nuna cewa za a kai har cikin wato rana 28 ga watan Satumba na shekara ta 2029. Bayan haka, mai girma minista a garin Tanut ya je wato cibiyar inda wannan entreprise ke tafiyar da wato wannan aiki, inda ya tattauna kai tsaye da dukkan masu ruwa da tsaki wajen kula da wannan aiki, kafin kuma a garin na Tanut ya kai wata ziyarar ban girma ga fadar mai daraja chef de canton wato na Tanut. A bisa kan hanyar shirye ta zuwa wannan babban yanki na Damargu wato Tanut, mai girma minista ya yada zango inda ake tafiyar da wannan tsari na projen hilin wato parking na Kunut. Haka kuma ya samu kyakkyawan tarbe daga waɗansu tururuwar wato ɗalibai 'yan makarantun firamare waɗanda suka fito hili kan titi domin nuna goyon bayansu ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu. Haka kuma goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin daga nashi wajen ƙara maimaita musu godiya da kuma fata alheri da ƙarin kuzari da sunan shugaban ƙasa da sunan firaminista. Haka kuma mai girma wato minista ya yi unhwani da wannan dama don ƙara jan hankalin waɗannan matasa, yara manyan gobe. Zancen ƙasa ne, aikin ƙasa ne, harka hanyoyi abu ne na ƙara bunƙasa tattalin arzikin kowane yanki. Don haka yana da kyau su yi tattalin waɗannan hanyoyi, su kawo tasu gudunmuwa domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gobe ne idan Allah ya kai mu za a kaddamar da muhimmin tsarin nan na noman rani da Majalisar Ceton Ƙasa ta bullo da shi domin wadatar da al'ummar Nijar abinci. Daga Damagaram, Kasim Mutare ya aiko mana da rahoto na share fage game da albarkatun noma da suke ƙunshi a jihar ta Damagaram.
Rana ɗaya wadda babu shakka cikin ikon Allah za ta shiga cikin tarihin zaman rayuwar al'ummar Damagaram ita ce wannan rana Alhamishi 23 ga wannan wata na Mayu shekara ta 2024. Babu shakka a wannan rana ta Alhamishi ne daga karkarar wato Kasamma, commune rurale ta Kasamma, cikin département ɗin wato Damagaram Takaya, za a yi babbar hidima ta inganta manya-manyan gandari ta hanyar wannan gagarumin tsari na muhikarin abincin bakinmu ta hanyar cimaka daban-daban, tsari wanda aka ma lakanin sunan Programme Grande Irrigation na shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda Allah ya ba husa'ar ƙirƙiro wato wannan babban tsari na yin da babu shakka birni da karkara za mu samu wadatar abinci don yin kakkau da duk wani al'amari na meka kokon bara zuwa ga wata ƙasa. Tuni dai an ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata daga huskar jiha tare da taimakon kamfanin Onaha, waɗanda aka ɗora ma nauyin tafiyar da wannan aiki, wanda kuma al'umma ke girgiza ma damtse suna rangada guda. Babu shakka wannan sabga, mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Muhammad Alhaji Usman, wanda Allah ya sa tuni ya sallama cikin wannan babban birnin Damagaram, shine zai jagoranci wato kaddamar da wannan sabga in Allah da. Mai girma minista ya samu kyakkyawan tarbe a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na nan Damagaram daga gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isuhu Labo, wanda ke tare da makarabansa. Sannan kuma ya samu ya gaisa mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kiwo da mai alhurma sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru, da wakiltaccen hukuma na Damagaram, sannan da sarakunan gargajiya, musamman ma na gurfamakin 'ya'yan Hulani da kuma Abzinawa, sannan da kusoshin ma'aikata na koli da kuma na jiha, sannan da wakilan jami'an tsaro. A wani gagarumin taro da ya jagoranta isowar shi nan cikin birnin Damagaram, bayan gaisuwar barka da zuwa daga gwamnan jiha Kanal Isuhu Labo da kuma ƙarin bayani daga ƙwararrun ma'aikata, mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Muhammad Alhaji Usman, ya bayyana dalla-dalla irin niyya ta alheri dangance da wannan tsari wanda ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasarmu, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda ya ce tsaye ke tsayin daka ta kowane hali domin ganin mun yi ƙarfin abincin bakinmu a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Wannan hanya ce mafi ala ta samun cikakken 'yanci da kuma samun ci gaba. Gashi kuma yanzu mai girma minista, jihar Damagaram Allah ya hore mana wurare da dama Tubarkalla, ƙorama da dai makamantansu waɗanda za a tafiyar da wannan aiki tubarkalla. Mu sanar da kowa ƙarshe, albarkacin wannan aiki tuni dai an keɓe kusan eka 100 da yanka domin kawo kwaskwarima a biskan waɗannan ekoki don inganta wannan tsari cikin wannan gagarumin aiki da ake kira da suna Programme Grande Irrigation na shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo yau da marice ya yi unhwani da wannan dama a nan cikin birnin Damagaram domin gudanar da ziyarce-ziyarce a ofishin ma'aikatu daban-daban da yake wa jagoranci.
To jama'a masu kallon mu da sauraron duka duka, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka taimaka min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya.